Sallama cikakkiya. A koda asalin inda ka ɗauko babu salati, to in ka zo kai rubutawa ka rubuta da salati. Ko da asalin da ka ɗauko ba salatin, to in ka zo rubutun ka rubuta da salatin. Sabanin abin da Imam Ahmad shi ya tafi a kai, shi Imam Ahmad ya ce a'a, in asalin naka babu salatin ko ba tararin ko ba girmamawa bayan ambatan sunan Allah, to kai ma kaka ce za ka rubuta, sai dai ka faɗa da bakinka in ya so ka huce. Amma sauran malamai duk suka ce a'a, ka rubuta da sauran malamai din suka ce ka rubuta. Shi Imam Ahmad radiyallahu ta'ala anhu yana da ra'ayin cewa yanda mai littafi ya rubuta littafi, to Allah ka ai masa ƙari akan a ko ina, a ko menene, ko menene, duk matsayin girman wannan abin da za a yi masa ƙarin, kada a ce za a yi masa ƙari, a ƙyale shi yanda ya rubuta. In za a rubuta, a rubuta yanda ya rubuta. In ya so kai sai ka faɗa da baki. To sannan shi mai rubutun hadisi wajibi ne muƙabala da asalinsa. Wato in ya gama rubutun littafin, wajibi ne ya ɗauko asalin da ya rubuta daga gare shi ya muƙabala da shi, ko ya muƙabala da reshen asali wanda shi wancan din ya yi muƙabala. Misali, su biyu ne suka juya daga nusar malaminsu, wannan na juyar tasa, wannan na juyar tasa. To sai shi ɗayan ya riga shi gamawa har yi muƙabala, ya tabbatar ko shi wannan da ya muƙabalar amintacce ne. To yanzu shi daga baya ya iya karɓar na shi wannan abokin rubutun nasa ya muƙabala da nasa, ba sai lalle ya ce sai an gana malam, sai ya gana malamin ba. A'a, in yi da wannan ma ya wadatar, ai shi ma wannan din ba daga malamin ya ɗauko ba, ai duk ɗaya ne a sannan. Shine au fare asalin ko reshen asali ƙabala, wanda yake ko yayi muƙabala ya bi. Mafi fiye muƙabala ma a shehihi, yayi tare da malaminsa, iz yasma'u, lokacin da ɗalibin yake ji daga malamin yanda ya rubuta, ya zo kuma malamin ya karanta masa ya ji daidai, ya yi daidai. Amma wasu malamai suka ce eh, muƙabala shi kadai haka ɗin ya fi amfani, saboda in tare da malaminsa ne ta yi wani abu ya ɗauke masa hankali, amma in shi ne ai wannan kawai ya fuskanta. Wasu suka ce ai muƙabalan nan ma ai wajibi ne, wato ya muƙabala shi da kansa, wato ya muƙabala da wani bai wadatar ba. Ƙabala ku ana wadatuwa idan amintacce ya yi muƙabalarsa fil muqtafa, a zance wanda yake a babbe, wato idan shi da ya rubuta ba shi ne ya dawo ya bugi gyaggyara ba, amma wani amintacce aka samu ya biya gyaggyara, to malamai da yawa suka ce ai wannan ma ya wadatar, ba sai shi kansa ya bu ba. To an so shi wanda yake jin hadisi ya duba a littafin, wato haka din an so fi nusatin, a nusa, shi wanda yake jin hadisi daga bakin malami, min hudun lamirin malami ne, wanda yake jin hadisi minhu daga bakin malami yundabu, an so ya zamo fi nusatin, yana riƙe da nusa da yake dubawa. Wani zaru sami'i ya minhu din ya fi kyau, amma akwai nusa cewa ma'ahu, wanda yake ji ma'ahu tare da malamin, akwai nusa haka da. To a ita ce nusa shi mai wannan mai sharhin. Wani ma'inin ya jibo ya habnu ma'inin ya ce ai dubawar ma wajiba ce, lalle ne ya zama yana dubawa. To ko a tashi nan ko ka to.